أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 27 ne ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441 da biyu, wanda shi daidai da 16 ga watan tara shekara 2020, inda muke gabatar da karatu a daidai wannan lokaci. A na farko wani lokaci mu yi akan littafin Alhadiyatul Hadiya ko Mahabbatun Nabi wa Ta'azimuhu, sannan mu zo mai littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilal, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama. A wannan ita ce halka ta 23 cikin wannan littafi na Mahabbatun Nabi wa Ta'azimuhu. Kafin mu fara karatu, a na san yan uwa jiya sun samu labari cewa mun koma karatu da shekaran jiya. Dama mun ce ne bari mu gwada darasi biyu don wannan karatu na Alhadiyatul Hadiya ba masu ya tsaya. Mun koma masallacin Ɗan Fodiyo jiya, ranar Litinin mun koma masallacin Malam Khamis Almisri. To na samu labari ɗazu, ban tabbatar da shi ba, duk da kusan labarin yana so ya zama mutawatiri. An ce wai saboda haka wanda ya samu tabbaci akan abin da aka ce an fitar da sanarwa zai iya turo mana saƙo ko ta hanyar kwamen ne, zan iya gani idan an turo. Ta gwamnatin jihar Kaduna ta fitar da sanarwa cewa ta ba da dama ne a koma masallatai a ci gaba da sallah, ta ka ba ta amince a koma a ci gaba da karatuttuka a masallatai ba. Haka nake samun sanarwa ɗazu da rubuce-rubuce da na gani, amma dai har yanzu bani da tabbas akan abu. Wanda yake da tabbas yana iya turo mana sako ko ta hanyar rubutu ne, ta hanyar kwamen, akwai ta yadda zan iya gani cewa ga abin da shi ya gani. A malam ya ce wa tauƙiru hadisihi, yana daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine akwai girmama hadisan manzon Allah. Allah ka ji kan Alfazazi. Wa ta'addub, da kuma ladabtuwa inda sama'ihi, lokacin da mutum yake saurarar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wato walwaƙar da kuma natsuwa inda dirasatihi, lokacin da kake karanta hadisin manzon Allah. Malam ya ce wa qad kana li salafil umma, magabatan wannan al'umman, wa ulama'iha, da malamanta, umuman gabaki ɗayansu, wal muhaddithina, malaman hadisi, khususan a keɓanci, suna da manhajun, manhaji, rasinun, wanda yake ainihin wato mai kyau, sannan wa rasidun, wanda yake wato mai kiyayewa, sariyun, wanda yake mai yawa, wa ishamun ƙawiyun, da kuma ainihin wato rabo ko ainihin wato yawaitawa mai ƙarfi, fi ijlali hadisin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a cikin girmama hadisin Annabi, wa tauqiru majalisal hadisi, da kuma mutunta dukkan wani majalisi da aka ci yana da alaƙa da karantar da hadisin manzon Allah, wa tahaffus, da kuma yin shiri, listibaqil amali, dan tsere wajen yin aiki, bihi, da hadisin Annabi, ta'aziman lahu, saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine dan me ko hadisin Annabi mun san cewa masadur tashri'i farko shine Alqur'ani, na biyu ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ba za ka samu sunnar Annabi ba, aikinsa da aikinsa wato na ƙudurin zuci da ya bauta ma Allah da shi, da aikinsa na mu'amala, dole sai ka koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka ji kan Alfadadi da yake cewa imamun li ahli al-ardi wadu'u isrihim yasuquhum.
Lil barri fi kulli amrihim wa yashfa'u fihim inda shiddati zur'ihim zurahu mani'un fal ibadu bi asrihim bi afwahihi yawm al qiyamati luwadu ra'a kull man hadda al ilahu wa ma ada وقاد الورى بالأزم والجزم للهدى جميل المهيا باسط الكف بالجدى ذليق حسام بالباس ما هي يد الندى فلله أو في الله يؤطي ويأخذ أطئه فإن الشمس في طوئه جرت وقد أقبلت نحو الغروب فأدبرت ولو طلبت تخوير منها تكورت ذكاء أطاءت أمره فتقهقرت عن الغرب نحو الشرق كالسهم ينفذ. Sallallahu alaihi wasallama. Alfadadi yake cewa imamun, shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shugaba ne li ahlil ardi, ga duk mutanen ƙasa, wadi'u, sannan annabi shi yake tunkuɗa isrihim, duk abin da zai zo ya zama masa matsala, kamar yadda Allah ya ce wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Sai ya ce yasuquhum, annabi shi yake gargada mutane lilbirri, zuwa ga aikin da'a ga Allah, fi kulli amrihim, a cikin duk al'amarin mutane na duniya ko na lahira. Wa yashfa'u fihim, da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi zai ceto ga mutane tun daga ash-shafa'atul kubra, babban ceton da za a zo a taro gaban Allah, taron da ba wanda ya isa yi magana a ranar, shi kaɗai ke iya dimfarar Allah ya yi magana, Allah ya saurari mutane. Shi yasa ya ce inda shiddati zur'ihim, lokacin tsananin firgicinsu. Sai ya ce zurahu, wato alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mani'un, mai ƙarfi ne, abin tsarewa ne. Shi yasa fal ibadu, duk bayan Allah, bi asrihim, gabaki ɗayansu, bi afwahi bi afyahihi, suna farfajiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, luwazu, sai sun jingina ga annabi yawmal qiyamata, gobe alƙiyama. Shi yasa ya ce ra'a, annabi ya kiyaye kullama haddal ilahu, duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana, wa ma ada, annabi bai ƙetare shi ba. Wa qadal wara, annabi ya jagoranci talakan duniya, bil azmi, da ƙarfi, wal Hazmi, da himma, lil huda, zuwa ga shari'a. Jamilul mahayya, annabi mai kyawun fuska ne sallallahu alaihi wasallama. Basitul kaffi, annabi mai shimfiɗa tafayen hannu ne, biljada, da kyauta. Sai ce zaliqu husamin, annabi mai kaifin takobi ne na alba'si, tsananin yaƙi, a hami, wanda yake yadin nada. Sannan annabi hami mai ratata ne, mai saki ne kuma na hannun kyauta. Sai ce falillahi au fillahi, don haka annabi falillahi au fillahi yi uti wa ya akuzu. Idan annabi kaga ya baka ko ya karɓa, to yana baka ne idan Allah ya ce a baka. Sannan in kaga ya karɓi wani abu gurinka, yana karɓa ne idan Allah subhanahu wata'ala ya ce a karɓa. Shi yasa ya ce to a tsihu, kai wa annabi biyayya, saboda fa inna shamsa, rana da kake ganin ta wannan, fi tau'ihi, wajen yi wa annabi biyayya ma, jarat, haka ta gudanu. Wa qad aqbalat, rana ta fuskanta, nahwal gurubi, ta ɓangaren yamma za ta faɗi. Lokacin da annabi ya kalle ta za ta faɗi, ba su yi sallah ba, ya nemi cewa ta dawo sai sun yi sallah sannan ranar ta koma. Fa adbar, kuma hakan ya faru, ranar ta sake dawowa ba ta faɗi ba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai suka yi sallah sannan ranar ta koma inda take. Shi yasa ya ce to atihu, kai wa annabi biyayya. Don me? Fa inna shamsa fi tau'ihi jarar, rana ma da kake ganin ta a wajen yi wa annabi biyayya ta gudana. Yace walau talabat takwina, da annabi ya nemi haske ita fi minha, daga ita ranar ta kawwara da haskenta ya tafi, da annabi ya nemi haka, shine idan shamsa kuwirat. Yace zuka'un, hasken rana, a ta'at, ta yi biyayya ga amrahu, umarnin annabi, fata haƙa, sai ta dawo daga ba, anil garbi na hawa sharqi kasahami yanfuzu, dangane da gabas yamma sai ta dawo ɓangaren gabas kaman ainihin wato kibiyar mashi lokacin da aka wato Yake zartuwa. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alfazazi yayi maganganu gurare da yawa a cikin ishiriniya wanda suke nuna muhimmancin girmama maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi magana, wajen wajibi ne girmama maganan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka wani gurin zaka ga yana cewa makarimu taqwa, ɗabi'un annabi shine tsoron Allah. Sai ce wa tilkal makarimu, wa'annan ɗabi'un za ka samu falailun da daddare, wa yawman da safe. Falailun qa'imun, da daddare annabi yana tashi ya sallah, wa yawmun da rana sa'imun, annabi yana cikin azumi. Shi yasa ya ce falillahi minhu wal ataya jasaimu. Abin mamaki ga Allah abin da ya ajiye ga annabi na darajoji da kuma manya-manyan kyaututtuka waɗanda suke ainihin wato masu girma. Shi yasa yake jalilul mazaya, annabi yana da girman falaloli. Fa huwa lirrusuli khatimu, da haka shi annabi shine cikamakin manzanni din. Sai ya ce walil haqqi burhanun, ai dama gaskiya yana da hujja, walil rushdi manhaju, sannan shiriya ma yana da hanya, sallallahu alaihi wasallama. To shine malam ya ce wa hadhihi ba'du shawahidi, ga wasu daga cikin sashen shawahid nan wanda suke nuna haka. Haddasa Amr bin Maimun an Abdullahi bin Mas'ud. Amr bin Maimun ya ba da labari akan Abdullahi dan Mas'ud, fa kana mimma qala, ya ce cikin abin da ya faɗa, wa sami'tuhu qad yaqulu, kuma na ji shi da ɗai yana faɗa, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa marratan, ya ce ban taɓa jin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai sau ɗaya. Fa nazartu ilaihi wa qad halla izarahu wa intafakat ayudaduhu, ya ce sai na kalle shi ya riga ya kwanta gyautansa, jijiyoyin ainihin wato jijiyoyinsa sun kumbura, wa garaura qad ainahu, idanunsa tana ta cika da hawaye. Fa qala, sai ce aw naha zalika aw duna zalika aw qariban min zalika aw shibha zalika, ya ce kwatankwacin wannan dai. Waja'a an iddatin min al-a'imma, ya zo da yawa daga cikin malamai, annahum kanu la yuhaddithuna, ba sa karantar da hadisin manzon Allah bi hadisin Rasulullah illa ala wudu'in, sai sun yi alwala. Wa minhum, a cikin su akwai Qatadatu wa Ja'far bin Muhammad wa Malik bin Anas wal A'mash, bal wa qad sara dhalika mustahabban indahum, wannan ya zamanto mustahabbi a wajensu. Wa karihu kilafahu, sannan sun kyamaci hakan saboda girmama maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala Dirar bin Murra, ya ce kanu sun kasance yakrahuna, suna kyamar an yuhaddisu an Rasulillahi, su karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hum ala ghairi wudu'in, bayan ba su da alwala. Qala Ishaq, Ishaq ya ce fara'aitu al-A'masha, na ga al-Imam al-A'mash idza arada, in yana nufin an ya tahaddasa, ya karantar da hadisin manzon Allah, wa huwa ala ghairi wudu'in, alhalin bai alwala ba, tayammama, sai ya taimama. Yanzu ku duba gani, wannan fa maganar annabi ce, ko saɓani babu. Amma yayin da su suke ganin ya kamata a yi haka saboda girmama maganar annabi, da ba su da dalili kai tsaye da ya ce sai an yi alaula a karantar da hadisin annabi, har ta kai shi al-Imamu al-Amash idan zai karantar da hadisin annabi babu alwala yakan yi taimama. Ba su zo sun wajabta ma al'umma ba, sai suka ce yakrahuna, saboda magabatanmu suna kyama duk abin da ba su da nassi daga wajen Allah kai tsaye, ko yana da ihtimalin zai iya zama haram abin, to zaka ga ba sa ma Allah karan tsaye kawai mutum ya fito ya ce kawai haram ne. A'a, sai kaga suna taka tsantsan wajen cewa to wannan abin fa ga matsayinsa, dan ba sa so su shiga gonar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yayin da Maliku fahimtarsa ce idan zai yi karantar da mutane addini sai ya yi alwala ko hadisi, bai kuma ba a zo aka ce to duk wani wanda yake mazhabar Malikiya ba to kuma dole in zai karantar da hadisi sai ya yi alwala. Bai zama sharaɗi ba dan kana mazhabar Malikiya. Shi yasa muke cewa wa'annan masu ɗariƙar ko ina suka samu wannan sharaɗin da suka lizimta mutanen su, ohu.
Allah Maɗaukakin sarki sai da ya riga ya gama magana a cikin suratul Nahl, ya ce fakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba, ku ci abin da Allah ya halatta muku halal mai daɗi. Sai ya ce washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun, sannan ku gode ma ni'imar Allah in dai Allah subhanahu wata'ala din shi kuke bauta ma. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce inna ma harrama alaikumul maitatu, inna ma harrama alaikumul maitata waddama. Allah ya haramta muku matacci. Harrama saboda Allah din shi yake haramtawa. Walhamal khinziri, akwai naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bi, faman ittara ghayra bagin wala adin fala isma alaihi, ko faman ittara ghayra bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. To da ya gama maganan cewa inna ma harrama alaikumul maitata, sannan a baya ya ce fakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba, sai ya ce to wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib, kak ku faɗi abin da harshen ku take raya muku na ƙarya. Mutum ya zo ya ce hada halalun wa hada haramun. Idan waɗannan abubuwa na duniya baka iya zuwa kawai ka ce wannan abin halal ne, wannan haram ne, sai da nasi. Ya kuma zaka zo kawai ka ce wannan abin addini ne ba da nasi? Sai ce litaftaru alallahi alkadhib, dan ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah. Dan haka ya ce innal ladhina yaftaruna alallahi alkadhiba la yuflihun. Duk wanda suka kirkiri ƙarya suka jingina ma Allah, wallahi ba za su samu babban rabo ba. Dan haka Allah ya ce a faɗa musu mata'un qalilun wa lahum azabun alim, jin daɗi ne ɗan kaɗan, sannan kuma suna da azaba mai raɗi. Shi yasa ya ce wa alal ladhina hadu harramna, dan ya nuna maka cewa at-tahlilu wat-tahrimu biyadihi jalla wa ala wahdahu la sharika lahu. Idan tahlilu da tahrimu a hannun Allah yake, to ya kuma wani mutum kawai zai zo yanzu ya zo ya kalli mutane ya haramta abu ya halatta babu nassi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ko daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bi shi? Ai bai yiwa ai ko ya zama addini. Da haka za ku ga cewa lokacin da suke da fahimtar su ce wayannan malaman ba su kuma sun zo sun lizimta ma al'umma ba. Wa qala Abu Salama al-Khuzai, ya ce kana Malik bin Anas, Malik dan Anas ya faɗa kamar yadda ya zo cikin Al-Jami'u lil Khatib al-Baghdadi a mujalladin sa na biyu shafi na 34, da kuma sharhi na Ashifa a mujalladi na biyu shafi na 77, cewa Malik bin Anas idza arada an yakhruja, in yana nufin ya fita, yuhaddisu, yakan karantar da hadisin Annabi. To tawadda'a wudu'ahu lis-salati, yakan yi irin alaular da ake yi dan sallah. Sannan wala bisa ahsana siyabihi, sai ya ɗauko tufafin da ya fi kowane tufafi ya sa. Wala bisa qalansuwatan, sannan sai ya ɗauko hula ya sa. Wa mashat lihiyatahu, sannan ya ɗauko mataji ya gyara gemunsa. Faƙila lahu fi dalika, aka ce masa me yasa kake yin haka? Faqala, sai ya ce uqirru bihi hadisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina girmama hadisin Annabi da wannan. Ku duba ku ga yadda Maliku ka girmama hadisin manzon Allah, amma yau sai a samu wani ɗan takifi, ɗan ta'adda da sunan Malikiya, sai ya zo yana ganin cewa a'a, ai annabin ya kamata a ajiye a dinga auna Maliku da shi, annabi ya yi daidai ko bai daidai ba. Ba Maliku za a ajiye ba, a ajiye annabi a dinga auna Maliku ya yi daidai ko Maliku bai daidai ba. Maganar da muka faɗa jiya, yadda ka yadda annabi ya fi kowa, haka maganar da ta fito daga bakin manzon Allah ta fi maganar kowa. In ka ɗauko maganar ka ce ta fi maganar manzon Allah, to lazimul ƙauli ɗinka fa kana ce wannan mutumin ya fi annabi ne ba. Shine kawai ƙa'ida, shine kawai ƙa'ida. Da haka duk wanda suke wannan ta'assufancin da sunan Malikiya, babu Maliku ba su. Mutumin da saboda tsabar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina kowa ya sani Maliku daina yawo da takalmi. Aka ce me yasa? Ya ce yana jin kunyar Allah ya je gaban Allah ƙasar da annabi ke cikinta yana taka ta da takalmi. To ka kalli yan Malikiyar muka gani, suna bin Maliku a nan? Ba wanda ke bin Maliku a nan a cikinsu. Sai mutum kawai in an zo kawai sai ga ya tsaya ya kwakudufi, sai ya ce maka to ai Akwai ma wanda suka ce karatun hadisi gaddama yake sa su ba za su yi karatun hadisi ba. Akwai malamai da dama sun karantar da mu har muka bar gurinsu, sai dai mai karatun fiqhu da karatun lugha kawai shikenan. Ba a karatun hadisi, an ce gaddama yake sa. Shi kuma fiqhu to ta nuna kenan, ta nuna. Saboda ka baka buƙata koma mai kawai ilimin an riga an tace kawai baka za a yi shikenan kawai. Da haka aka yi dinga yin abubuwa. Wannan yasa a baya kafin Malam Bakar Gumi ya zo ya sa Bukhari, ya sa Muslim, wasu littattafai na hadisi ya karantar, kaga al'amarin addini a yamutse yake a nan ƙasa. Wallahi ba yadda za a yi mutane su samu sakafa da wayewa ma dama ba a alakanta su da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mubasharatan kai tsaye. To wannan shine al-Imam Maliku. Wa qala ibn Abi Zinad, yake cewa kana Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib yana faɗa wa huwa maridun, alhali ba shi da lafiya, ya ƙulu, yakan ci aqiduni, ku zaunar da ni, fa inni u'addimu an uhaddisa hadisa Rasulillahi, ya ce domin ina girmama in karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ana muttaji'un, alhali ina kishin gide. Yana kwance bai da lafiya, amma idan an zo za a yi karatun hadisi sai ce a tayar da shi, a zaunar da shi. Yace domin yana girmama hadisin manzon Allah ya karantar da shi yana kishin gide, a zaunar da shi. Wayannan fa su ne magabatan fa da ake cewa ana koyi da su. Amma shi wani a nan garin ya ɗauka in an ce magabata Maliku ne kaɗai magabaci, ko sahabbai a gurin shi ba magabata ba ne. Shi yasa yana iya fitowa ya taka sahabi ya bi ta kansa. Wa marra Malik bin Anas ala Abi Hazim. Al-Imam Malik ya wuce ta wajen Abu Hazim wa huwa yuhaddisu, alhali yana karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fajazahu wa qala inni lam ajid mawdi'an ajlisu fihi. Da ya tsallake shi sai ce ni ban samu wajen da zan zauna ba. Fakaritu an akhudha hadisa Rasulillahi wa ana qa'im. Da ya zo majalisi ya cika ana karantar da hadisi, da bai samu inda zai zauna ba sai ya wuce, sai ya ki tsayawa. Sai ce yana kyamar ya zo majalisi ana karantar da hadisin manzon Allah a ce malamin yana zaune yana karatu, shi kuma yana tsaye, dan ba inda zai zauna. Saboda girmama hadisin manzon Allah gara kawai ya gaba da ya tsaya. Wannan ya zo cikin shi ma a Aljami'u lil Khatib na al-Imam al-Baghdadi a mujalladin sa na biyu, shafi na 53. Wa kana Muhammad bin Sirina, Muhammad bin Sirina yatahaddathu, yakan karantar da, yana fira wani lokaci, fa yadda haku sai dariya. Fa idza jaa al hadithu, idan yana magana da ba ta hadisi ba yana dariya, to da zaran aka zo kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine fa idza jaa al hadithu, to wannan lokacin me yake khasha'a, dole sai kaga wani tawadu'u ya kama shi, akwai natsuwa ta gangar jiki da kuma natsuwa ta zuciya, saboda yana karantar da mutane hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ahmad bin Suleiman Al-Qattani yake cewa kana Abdurrahman bin Mahdi la yutahaddathu fi majlisihi, ba a fira a majalisinsa, wala yubra fihi qalamun, ba a fiƙe alƙalami, wala yabtasimu ahadun, ba wani wanda yake yin murmushi. Fa in tuhaddathu aw buriya, idan za a yi fira ko za a feƙe wa qalamun alƙalami, saha wala bisana alaihi wa dakhala, yakan ɗaga murya ya sa takalminsa ya shige gida. Wa kana ka wa kaza kana yaf'alu Ibnu Numair, haka Ibnu Numair yake aikata. Wa kana min ashaddin nas fi hada, mafi tsananin mutane a cikin wannan. Wa kana Waki aidan fi majlisihi ka annahum fi salatin. Waki aidan shi ma a wajen zamansa idan mutane suka zauna kai kati ana zaune ne a cikin sallah. Fa in ankara min amrihim shay'an in ta'ala wa dakala. Da zaran aka zauna ana karantar da hadisin annabi ya ga an yi wani abu wanda ya saɓawa ladabi ga annabi, kawai sai tashi ya ɗauki takalman sai shige gida kawai, saboda girmama maganan manzon Allah. Wa kana bin Numairin yaqdabu, Ibn Numairin yakan yi fushi, wa yasihu, ya ɗaga muryarsa. Wa kana idza ra'a man yabari qalaman tagayyara wajhu. Da haka su suna ganin in an zo majalisin da an riga an fara karantar da hadisin annabi, Maganan fira ko maganan me, kana da alƙalamin da zaka amfani da shi, ya kamata ka feƙo shi tun daga ina? Gida ne. Ba sai an zo majalisin ba sannan za a ganka da reza kana feƙewa, kana feƙe. Wannan rashin ladabi ne a majalisin karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau inda wayannan magabatan za su dawo duniya, wanda daga cikin su ya ga yadda ake wa hadisan annabi karan tsaye, ai ka san la haula wala quwwata illa billahi kawai. Wa qala Hammad bin Salama, Hammad bin Salama ya ce kana inda Ayyub, ya kasa kunna inda Ayyub, mun kasance a wajen Ayyub, nasma'u lagatan, muna jin hayaniya. Fa qala, sai ce ma hadal lagdu, sai ce wannan hayaniyar da nake ji daga ina kuma? Amma balagahum, shin labari bai ishe masa ba, anna raf'a sauti inda alhadith an rasulillahi, daga sauti a lokacin da ake karantar da hadisin manzon Allah, karaf sauti alaihi fi hayatihi. Wannan fa shine fa rigiji gabji. Ka zo majalisi ana karantar da hadisin manzon Allah, ka zo kana daga murya a wajen, ya ce kamar ka je lokacin da annabi yake da rai ne kana daga murya a inda yake kana hayaniya. Kuma ga Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Haka mutane su kiyayi wato taitayin su. Ɗazu nake jin Dr. Ahmad Bamba na Kano yana faɗan wata magana ta da abin da ya shafi annabi mutanen mu su dinga taka tsantsan da shi. Ya ce kawai sai ga mutum ya fito ga tsai ya ce bai kamata a ji ziyara kabarin annabi. Ya ce sai ga Alhaji kafin ma ya tafi Madina ana ƙoƙarin a yanke alaƙa tsakaninsa da manzon Allah. Madina duk abin da ta samu ta zama, ta zama ne dan annabi ya je. Kafin ya je wace ce Madina? Yasriba ce. Amma tana annabi yana zuwa sai ta koma Madinatul Munawwara. Shi yasa Anas dan Maliku ya ce ran da annabi ya je cikin garin Madina duk abin da ke cikin Madina sai dai haske. Amma ran da ya batta duk abin da ke cikin garin Madina sai da ya duhu. Abin da muka faɗa kenan a karatuttukan mu a baya, wasu wanda suke ganin a'a su sun yi karatu, su allamomi ne, suna ganin wai mu muka sabawa magabata akan iyayen ma'aiki. Wanda haka nace to duk wanda yake ganin ya zama allama ya tumbatsa gidan karatu, shi ma ya je ya kafa nashi majalisin ya ɗauko hadisan. Amma kafin ya ƙoƙarin ya tabbatar, to shi kuma ya fara tabbatar mana nasa iyayen su suna ina ne tukunna. Eh, ko kuwa? Saboda haka ko ba komai, ko da ma matsalar haka take ta tabbata a babin ladabi ga girmama annabi, ya kamata mutum ya kauce wa matsalar. In abu ne yanzu ku kalla ku gani wani dan wasan Hausa fa, wani dan wasan Hausa kwanan nan, ba na so in kira sunansa, da aka ce babansa ya rasu a ba musulmi ba, ai kuna kallon yadda ya kasa daurewa sai da ya fito ya nuna damuwarsa. Idan irin wannan a wannan lokaci za a ce ga matsayin babansa, dan wasan Hausa ya fito ya nuna damuwarsa, ya kuke tsammani idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yake da rai, wani yake so kullum ya zo ya ta mai wannan magana da sunan yayi karatu, ya tumbatsa a gidan ilimi, shi allama ne, shi yayi bincike. Saboda haka gaskiyar magana dole mutane su shiga taitayin su da abin da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu iya ƙoƙarin mu wajen girmama wannan abin. Da haka muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya ƙarawa annabi matsayi a gurinsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.